أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن تبعهم ووالاهم بإحسان إلى يوم الدين. ‘Yan uwana musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullah. Kamar yadda muka saba a kowane lokacin da muka zo yin wannan huɗuba, muna ƙara tunatarwa da roƙon ‘yan uwanmu musulmi na nesa da na kusa kan mu ci gaba da yin addu'a ga malaminmu Sheikh Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, kamar yadda muka saba, da nufin Allah ya ƙara masa lafiya. Alhamdulillahi, ana samun ci gaba game da larurar da yake da ita, kuma koyaushe yakan ce a isar da godiyarsa ga 'yan uwa musulmi waɗanda suke sa shi cikin addu'a, shi ma yana sa mu cikin addu'a. Saboda haka mu ci gaba da addu'a, babu wani abun da mumini yake da shi fiye da addu'a, don ita addu'a ita ce ibada. Gaba ɗaya addinin da muke yin nan addu'a ce. Muna sallah ne mai muna roƙon Allah ya ba mu rahama. Muna azumi ne domin Allah ya ba mu rahama. Muna zakka ne domin Allah ya ba mu rahama. Duk addu'a ce. Shi yasa manzon Allah ya dunƙule ce addu'a'u wal ibada. Wato duk ibada addu'a ce. Saboda haka addu'a ita ce babba, ita ce kuma maganin dukkan musibu da ake ciki, domin mai yaye musibu wa yake yaye musibu? Allah. Kuma Allah ya alƙawari ya ce, "Ud'uni astajib lakum," ku roƙe ni zan amsa muku. Allah kuma inna Allah la yukhliful mi'ad. Allah baya saba alƙawari. Saboda haka mu ci gaba da roƙon Allah, alhamdulillah. Domin duk wanda aka bashi damar roƙon Allah, an bashi damar samun amsawa. Wanda kaga bai samu biyan buƙata ba, ba za a bashi damar ma roƙon Allah ba. Saboda haka in ka samu da shi yasa wani sahabi, sai na je sai na Umar ne yake cewa shi akan a haramta masa addu'a, wato roƙo, gara a haramta masa abin da ya roƙar. An fahimta? Saboda mai roƙo ibada ne, na abubuwa da karwa ko ba baka shi ma ba wani abu ba ne. Allah zai canza, ballantana ma Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya roƙi Allah wata biyan buƙata, to ɗaya zai samu ɗaya cikin uku, ko ya biya masa buƙatar da ya nema nan take, ko kuma a yi amfani da wani addu'ar a kawar masa da wata musiba da aka kaddara ta same shi, domin kusa addu'a tana kawar da kaddara, ko kuma a ajiye masa sai ran lahira a bashi abin da ya roƙa, fiye da abin da ya roƙa ma. An fahimta? Saboda haka, ‘yan uwana musulmi, mu ci gaba da addu'a, Allah kuma ya karɓa mana. A taken huɗubar mu ta yau shine ka san masoyinka, ka san maƙiyinka. Ka san masoyinka, ka san maƙiyinka. Kuma wannan huɗuba za ta mai da hankali ne kan halin da muke ciki a nan ƙasar, ba wai a wasu ƙasashen duniya ba, a nan ƙasar. Ka san a nan ƙasar ɗin waye masoyinka, waye maƙiyinka. Domin mutane da yawa ba su sani ba. Mutane da yawa ba su sani ba. Saboda wasu dalilai masu yawa. Kowa dai ya san halin da ake ciki a cikin ƙasar nan. Halin matsatsi na rayuwa da halin rashin kwanciyar hankali da halin talauci da rashin lafiya da dai sauran musibu da suke samun al'umma. An san ƙasar nan tana cikinsu. Amma me sababin? Me sababin? Da farkon fari, babban sababin halin da ake ciki shine shi kanshi tsarin siyasar da muke bi. Tsarin siyasar da muke amfani da shi wajen tafiyar da mulki da tsarin zaman jama'a shine ainihin Ummul aba'isin halin da muke ciki. Me sunan wannan tsarin? Tsarin dimokuraɗiyya. Tsarin dimokuraɗiyya. Tsari ne wanda da farkon fari dai mu da ba mu san shi ba, yadda muke rayuwa a ƙasar ba mu san wani tsarin dimokuraɗiyya ba. Kafin Turawan mulkin mallaka su zo su mallake mu, su yi iyakacin mulkin mallaka da danniya da suka yi suka tafi, sai suka maye gurbinsa da wani tsarin da zai sa su ci gaba da mallakar mu da yi mana abin da suka ga dama. Wani tsari ne? Shi ne tsarin dimokuraɗiyya. Amma yau ba kan tsarin dimokuraɗiyya za mu mai da hankali ba. Akwai, in Allah ya kai mu da lafiya kuma muka samu wata dama, za mu zo mu magana akan shi ainihin kan tsarin, mu ga mene matsayin magabatanmu na kusa-kusa a Najeriya, ina nufin farko-farko 'yan siyasa, game da tsarin kanshi. To amma dai abin da ke so mu nuna a nan shine shi kanshi tsari shine na farko abin da ya haifar da waɗansu tsare-tsare da ake amfani da su na waɗanda suka kawo ƙunci na rayuwa da rashin adalci a tsakanin jama'a. Da farkon fari akwai wannan tsari na dimokuraɗiyya yana tafiya ne da me? Da jam'iyyu, jam'iyyun siyasa. Jam'iyyun siyasa da aka ƙirƙiro waɗanda za su nemi mulki. Domin duk burin wata jam'iyya ta siyasa shine me? Ta samu mulki. Waɗannan jam'iyyu su ne suke tsayar da 'yan takarar da za su nemi shugabanci tun daga kan shugaban ƙasa zuwa 'yan majalisa na tarayya zuwa gwamnoni da 'yan majalisunsu na jihohi da shugabannin ƙananan hukumomi da makamantansu da kansilolinsu. Wannan tsarin shi yake haifar da su. A kai ta wannan jam'iyyun ne su suke gabatar da 'yan takarar za su tsaya su nemi waɗannan muƙamai. Saboda haka 'yan siyasa ne suke gudanar da waɗannan jam'iyyu gaba ɗaya. A ƙarƙashin wannan tsari na dimokuraɗiyya an ƙirƙiro jam'iyyu. Wani abun da aka ƙirƙiro a ƙarƙashin wannan tsari na dimokuraɗiyya shine mai hukumar zaɓe. Ga masu tsaida 'yan takara, ga hukumar da za ta gudanar da zaɓe, a zaɓi waɗannan 'yan takara waɗanda jam'iyyun siyasa suka tsayar. Hanyoyin zaɓen suna nan da yawa, tun a matsayin jam'iyya har a kai a matsayin ita hukumar zaɓe lokacin da ta gudanar da nata zaɓen. Amma a matsayin jam'iyya, babban zaluncin da yake faruwa da farkon fari tukuna, su jam'iyyun sun ba kansu haƙƙin zaɓen wanda zai shugabanci Najeriya, su da kansu suka bayar. Kamar yadda tsarin mulki na dimokuraɗiyyar ya tsara. Shi yasa tun a matsayin firamare za ka samu cewa akwai wani abun da ake kiransa delegate, Delegate su ne masu zaɓen 'yan takara, musamman na shugaban ƙasa. Delegate su ne wakilai na al'umma da za su je su zaɓi shugaban ƙasa ko kuma wanda zai tsaya takara na shugaban ƙasa. Kowa ya san irin rawar da delegate suke takawa wajen zalunci da cin hanci da suke karɓa su zaɓi wanda mutumin da bai dace ba. Wannan ba a matsayin jam'iyya muke magana ba, ma a matsayin abin nan ba. Duk jam'iyya tana da delegate, zaka an yi delegate, an je an zaɓi wani. Delegate na maka wasu tsarin mutane ne waɗanda jam'iyya take, wanda dole kafin ma ka zama delegate sai ka zama ɗan jam'iyya. Sai kana cikin jam'iyya. In ba ka cikin jam'iyya ba za ka zama delegate ba. Komai adalcinka, komin kirkinka, ba za ka zama wakili ba. Sai ka shiga cikin jam'iyyar. Kun ga daga nan ma tun daga nan ma an taka haƙƙin sauran jama'a. Domin waɗanda suke cikin jam'iyyar nawa suke? Nawa ne in ka kwatanta da sauran wanda ba sa cikin jam'iyya? Ba su kai kashi 10% na al'ummar Najeriya ba. Duk jam'iyyun nan gaba ɗayan ka haɗa su, waɗanda suke cikin membobinta ba su kai kashi 10% na sauran al'ummar Najeriya ba. To amma kuma su ne suke cewa suna wakiltar dukkan al'ummar Najeriya, duk abin da suka faɗa shi ake zartarwa. Tun daga kan delegate ake fara samun matsala. Sa'an nan tsarin mulkin da ya taƙaita domin shiga kowace irin ƙungiya yana nan ɓalo-ɓalo a fili a cikin tsarin mulkin Najeriya cewa shiga kowace irin ƙungiya abu ne wanda yake na ganin dama. In ka ga dama ka shiga, ga dama kar ka fita, ciki har da ƙungiyoyin siyasa. Amma kuma sai a kawo wasu dokoki wanda suka saɓa a wannan, suna cewa ba dama ka nemi wani haƙƙinka sai kana cikin ɗaya daga cikin ƙungiyoyin nan. Kun ga akwai warwarar kai. Matsala ta farko kenan game da abin nan jam'iyyun siyasa da zaɓe da suke a matakin jam'iyya. Matsala ta biyu ita ce cewa da aka yi an ba kowa da kowa damar yin zaɓe na gama gari, zaɓen ƙananan hukumomi, zaɓen jihohi, zaɓen shugaban ƙasa. Wannan tsari ne wanda ba dama ya fitar maka da natija mai kyau. Me yasa? Saboda ai ba duk kowa da kowa ba ne yawancin mutane masu hankali. Za ka samu da yawa daga cikinsu, kai yawancin mutane ma mutane ne wanda yake ashirarai, yawancin mutane. In ka samu mutane 10, da ƙyar za ka samu ɗaya mutumin kirki a ciki. Saboda haka idan har yawancin waɗanda za su yi zaɓen nan ashirarai ne, ta yaya kake zaton cewa za su zaɓar maka mutumin kirki? Mutumin kirki zai fito daga cikinsu? Ba zai yiwu ba. Domin su mutane suna zaɓen wanda suke ganin zai ƙarfafa gwiwarsu akan abin da suke yi ne na sharri ko na ɓarna. Saboda haka sai ga yawancin wanda ake zaɓa ɗin daman su ma maɓarnatan ne. ‘Yan uwansu ne maɓarnata suka yi rinjaye akan masu son gaskiya suka zaɓe su suka je. Wannan shi ne mataki na biyu na sharrin da ke cikin wannan tsari. A ce kowa da kowa zai zaɓe, da mahaukaci, da mai hankali, da babba, da yaro, da mai ilimi, da jahili. Amma in dai abu na gaskiya ne, ai tsarin musulunci da ya ce sai mutane ma'ulin nuha, masu hankali, su suke zaɓen shugaba. Masu hankali, masu ilimi, wanda suka san wanda mutumin da ya dace shugabanci. Mutumin da baya da wani buri na duniya, shi burinsa ya ja mutane zuwa babban rabo wanda yake na lahira. Akan haka ake zaɓen mutumin, a musulunci ake zaɓen mutum ya zama shugaba. Amma a tsarin dimokuraɗiyya ba ruwansu da wannan. Kowa da kowa ya zo. To idan aka ce mutane 100 da ƙyar 10 ne a cikin mutanen kirki, sauran 90 ɗin ba mutanen kirki ba ne, aka ce su zaɓi wanda zai zama shugaba, za su zaɓi mutumin kirki? Ba zai yiwu ba. Saboda Saboda su duba wanda zai iya biya musu bukatunsu ne na sharri, bukatunsu na son duniya, bukatunsu na son rayuwa. Ba ruwansu da tausayi da ya kamata a ce an samu a jikin shugaba, mara kwaɗayi, mara cin hanci, duk ba ruwansu da wannan. Saboda me? Ba su san haƙƙinsu ba masu kansu, ba su da ilimi. Haka 'yan siyasa na farko su suke yi wannan tsari domin ya dace da abin da suke so. Sun san cewa idan suka ce mutanen kirki ne za su zauna su zaɓi wanda zai yi shugaba, su ba za a zaɓe su ba. An san ba mutanen kirki ba ne yawancinsu, ba zaɓe su ba. Sai sa suka ga cewa to a bai da shi gama gari. Saboda gama gari nan sun mutane da yawa daga cikinsu wawaye ne, wasu ma mahaukata ne, wasu ma ba su san abin da suke yi ba, wasu yawanci kuma jahilai ne. Don haka sai zaɓe su. Shi yasa sai ga koyaushe abin yana ta zagayawa kansu, ya ta kewayawa, a je a dawo dusu ne, a je a dawo dusu ne. Saboda me? Masu zaɓen su ɗin ne, ba canji. Duk wanda ya zo ya ce maka zai aka wani canji, ƙarya yake, ba canji. Dukkan jam'iyyun siyasa nan gaba ɗaya an ka tattara su, babu wanda yake da wani tsari na kawo ci gaba na haƙiƙa ga al'umma. Babu. Dukkansu ba su da wani abu da ake kiransa manifesto ko kuma development plan, wato tsarin kawo ci gaba na ƙasa, ba su da shi. Sai na farko farkon ne suka ɗan kamanta, kamar lokacin su Shagari, tun lokacin su Tafawa Ɓalewa, lokacin su Shagari, su ne suka kamanta suna da tsari na ci gaba. Misali su ce daga shekara kaza zuwa shekara kaza za mu yi makarantu sakandare yawa masu yawa kaza, za mu yi asibitoci masu yawa kaza, za mu yi hanyoyi na kilomitoci kaza, za mu yi masana'antu na kaza. Wannan yana nan a rubuce kuma su za su riƙa bin shi daki da daki da daki da daki. Amma 'yan siyasa, jam'iyyun siyasa na yanzu babu. Kowanne ka je ka duba za ka ko kusan koma kusan ɗaya suke ma. Su babban burin su samu mulki. Amma babban burin ɗan siyasa na gari shine ba samun mulkin ba ne, a'a, yadda zai kawo canza rawar jama'a ta yi kyau. Kamar 'yan siyasa ɗin su yanzu ba wai burinsu rayuwar jama'a ta yi kyau ba ne, a'a, su burin su samu mulki. Mulkin nan kuma suka samu, kun san abin da suke nema a mulki. Me suke nema a mulkin? Su arzuta kansu da iyalansu da makusantansu, shikenan. Shi ne burin. Shi yasa aka cewa duk da suka zo ba kana tsammanin mutumin kirki ne sai ya zo ya lalace, ko kuma lalace masa ta fito maka a fili. Don dama lalataccen ne, kuma daman bai da kyakkyawan manufa a zuciyarsa, daman bai zo da manufar ya maka gyara ba. Kar ka ɗauka cewa ya zo zai maka zaƙin baki lokacin da yake campaign, na zan muku kaza, zan muku kaza, zan muku kaza, amma in ya zo ba zai yi ba, kuma babu shi a rubuce. Sai gara gara na baya wanda sun ɗan kamanta, kamar yadda yake faɗa, irin su lokacin su Tafawa Ɓalewa, wanda su mutane ne, al'umma ce ta dame su. Shi yasa haka cewa har suka mutu ma ko gida ba su da shi, gida wannan zama ba su da shi. Da Sardauna da Tafawa Ɓalewa har suka mutu ba su da gidan da suka mallaka sai gidan gadon su da iyayensu. Saboda me? Su al'umma ce ta ci gaba shi ya dame su. Amma yanzu fa, da in za su tafi campaign ma, wani yake faɗa, wani ɗan siyasa ne yake faɗa, ya ce in za su tafi campaign a da lokacin su Tatari a nan Bauchi kenan, muna magana da akan Bauchi ne. Lokacin su Tatari in za su tafi kamar suna da tafiya da littafi a hannunsu. Ko wani ƙauye suka je, ko wajen wani dagaci, ko wajen wani arɗo, ko wajen wani shugaba ko na addini ko na gargajiya ko basarake, suna tafiya da takarda da biro. Tambaye su, meye matsalar ku a nan ƙauyen ko a nan abin nan, wannan nahiyar, a garinku, me babbar matsalar ku, ko kuma waɗanne ne matsalolin ku, faɗa mana. Suna faɗa ana rubutawa, suna faɗa ana rubutawa. Suna son wannan abin ya zama to a kai ne za su je su gina mulkinsu. Su yi mutane domin me? Mulki shine ka biya buƙatun al'umma.
Har yake cewa nan Duguri akwai lokacin da suka ji su Tatarin suka je campaign, sarkin Duguri wanda ya rasu ya ce musu, suka ce za su yi alkawarin abubuwan da za su yi, ya ce kar su yi alkawarin komai, sai ya kawo musu ruwa, ya ce sai sun yi alwala sunan tsi za su yi abu da suka ce za su. Suka ce ya je kawo ruwan, ya aka kawo musu ruwa, suka yi alwala, suka yi Qur'ani, suka rantse, suka ce za su yi hanyar nan ta Duguri. Suka fara yin hanyar nan ta Duguri wanda har yanzu tana nan. Hanyar suka hanyar sarki ya ce musu babban matsalar mu hanya, ba a fita, ga kayan amfanin gona, ga kaza ga kaza, mutane suna shan wahala. Sai ta ce insha Allah za a yi muku. Farkon abin da ya fara yi, suka fara suka mulki, shine wannan hanyar. To 'yan siyasa mu na yanzu fa, abin da ya ce muku zai ba shi zai yi ba, sai je abin da shi ba shi kuke buƙata ba. Saboda mai daman shi ba wai manufarsa wai ku ci gaba ba, a ba ruwansa, ko fitar da ku daga wahala ba, ba ruwansa da wannan. Sai zai iya zuwa ya kashe biliyoyi akan wani abu, ko gina gada, ko gina wata hanya da a cikin birni, ƙauyuka suna nan, akwai abinci cikin lunguna waɗanda manoma suka noma, ba dama su fito da shi cikin gari, balantana a samu sauƙin rayuwa, ba hanyoyi. Ƙarshen ta ma yawanci na ji wani sharhi da wani masu bincike suka ce kashi kusan rabin abincin Najeriya na lalacewa ne, ba wai karanci ba ne, a lalacewa ke, ba hanyar fitar da shi, ba hanyar adana shi. Za ka samu tumatir ko in ya kwana 2 zai ruɓe, dole ko su shanya ya bushe, wani kuma ya ruɓe ma dole su zubar. Ba su da hanyar da za su fito da shi su shigo da shi cikin gari. An ƙi yin hanyoyin, amma an zo cikin gari ana hanyoyi. Lalika hanyoyin da zai fitar da abinci daga cikin ƙauyuka, ko a nan nahiyar Alƙalai na akwai wasu ƙauyukan da aka ce suna noma, ba ƙaramin noma suke yi ba, suna samar da abinci mai yawa, amma ba hanyar shigo da shi cikin sauƙi. Shi yasa za ka abinci, ala misali, idan aka ce mudu ₦1,000 ne a can wurin, kafin ya zo nan Bauchi ya zama ₦2,000 da wani abu, saboda mai wahalan fitowa da shi. Amma su yan siyasan da ba haka suka tafi da mulkin su. Saman kai da na faɗa irin su Tafawa Balewa da su Tatari, su ba haka suke yi ba. Saboda haka za ka cewa daman wannan tsari ko manufa ta 'yan siyasa ba wai manufa ce ta kawo ci gaba ba. Shi yasa ba su da wani tsari. Ga shi na su ce ga abin da muka shirya za mu yi, za mu yi makarantu kaza, za mu yi jami'a guda biyu a waje kaza, za mu yi makarantun ilimi kaza, za mu yi ba da ɗalibai scholarship kaza. Duk wannan babu shi a tsarinsu. Ba wata jam'iyya na ce maka ga yadda ta tsara za ta yi waɗannan abu, babu. Shi yasa za ka cewa za su yi abin da suka gada ma, da ba su maka alƙawarin komai ba, su maka wani alƙawari ba. Za su ce za mu samu muku da ruwa, amma ba su faɗa yadda za su samar ba. Za mu yi makarantu, za mu bunƙasa ilimi, ta yaya, me da me za ka yi na bunƙasa ilimi, duk ba sa faɗa. Babu shi a rubuce, babu shi a tsare. Shi yasa za ka cewa sun zo a fidda kuɗi, a kashe kuɗi maƙudan masu yawa akan a ce an kashe, ba wai an kashe da gaske ba, a ce an kashe kuɗaɗe masu yawa a ilimi, a kiwon lafiya, amma ba za ka ga wani ba ƙasa ba, babu. Kullum ilimi da kiwon lafiya suna taɓarɓarewa kullum, kullum ba suke ba wani ci gaba. Amma sai ka je wani shashasha sai ya ce maka ai idan dambu ya yawa baya jin miya, ko baya jin miya ne, baya jin mai. Dambu ya mun kai China ne? Mun kai China yawa ne? China ba suna da mutane biliyan 1 da miliyan 500. Mu har yanzu miliyan 300 ne muke namu samu kai. Biliyan 1 da miliyan 500. Amma a ƙasar China kaf ba inda ake abin karantarwa da kuɗi, ba makarantar kuɗi. Duk kyauta ne, tun daga firamare har ka gama jami'an ka kyauta ake maka. Har gama jami'a. Har ma ƙasashen Turai ɗin Su America, su Ingila, duk makarantar gwamnati kyauta ne, sai dai ka ga ka je ta kuɗi, amma ta gwamnati kam kyauta ne har jami'a. Kuma da haka ƙasar nan take, a ƙasar nan take da duk karatun za ka yi tun daga firamare har jami'a, har uniform ma a firamare da gwamnati take maka uniform da littattafai da pencil da takalma, duk tun daga firamare ake maka. In ka je secondary school ma haka za a yi maka, kowane sati a baku sabulun wanka da wanki, a baku kaya, a yi muku kaftani wanda za ku shigo cikin gari na ran ƙarshen mako. Ku jami'a baku scholarship, full scholarship, full me full shine ɗauki nauyin komai da komanka, da cinka da shanka da suturanka da komai da littattafanka na makaranta gaba ɗaya. Da haka ake yi har zuwa har lokacin su ta tare, har lokacin bayan su ta tare da wani zuwa ɗan wani lokaci kaɗan haka ake. Amma daga baya 'yan siyasa nan gaba ɗaya sai suka daina waɗannan abubuwa, aka shigo da kuɗi cikin makarantun gwamnati, har gwamnati, har kuma makarantar gwamnati ba kai saka ko firamare sai ka kashe wani abu. Za ka sa ƴaƴanka uniform. Yanzu a daina sayan uniform, an daina, gwamnati ta daina sayan uniform, ta daina siya. Asibiti sai ka biya. Gashi sunan su asibitin gwamnati, su TH, su specialist, su health care centers birjik, kowanne sai ka biya kuɗi kafin ka samu magani. Amma kuma da kyauta ne, da kyauta ne. Saboda ka ba su da wani plan, saboda daman ba al'umma ce a zukatansu ba, ba al'umma ce a zukatansu ba. 'Yan majalisa na tarayya abin da aka aike su je su yi ba shi suke yi ba. Sun mai da wurin shi ma waje ne na zama miliyoniya ko multibiliyoniya. A je a riƙa samun albashi mara iyaka da allowance allowance. In ka ga albashin da 'yan majalisa da shugaban ƙasa da ministocinsa da 'yan majalisa da masu ba da shawarar shugaban ƙasa da gwamnoni da mataimakansu da shugabannin da 'yan majalisa na jihohi, in ka ga abin da ake kashe musu a kuɗin Najeriya, za ka sha mamaki. Mutane da ba su sani ba, biliyoyi ake kashe musu domin mai samar da mulki mai kyau, su samar da rayuwa mai kyau ga al'umma, amma ba haka suke yi ba. Shi yasa sai ga gwamnati ta tarayya ta yi abin da ta ga dama, ba wanda ya sai ce mata ƙala. 'Yan majalisar suna nan dama wai an a rubuce an ƙirƙiro su ne saboda su riƙa checking, su riƙa sa abin nan, sa ido kan abubuwan da gwamnati take yi. In ba ta yi abu da ya dace ba, ta taka mata birki. To an ba su haka. In aka kewaya aka sa musu kuɗaɗe a cikin akawun ɗinsu suka ji alert, shikenan. Ba ruwansu da abin da za a yi maka. Ba ruwansu. Suna nan sai dai kawai idan suka samu miliyan 200 ko biliyan 1 su zo dawo mazaɓarsu, su samu tattara wasu 'yan mutane da 'yan jarida su fitar da kamar.